Ku haddace wannan addu'an, ku koya wa yaranku wannan addu'an a yayin da su fita makaranta, a yayin da su dawo daga makaranta. Ma'ana ku koyar da yaranku wannan addu'a da safe su yi shi sau uku, da yamma ma su yi shi sau uku. Kowa ya san halin da ake ciki na rashin tsaro da abubuwan da suke faruwa yanzu, cututtuka da yawa. To wannan addu'a idan mutum ya riƙe ta, yawanta yin ta da safiya da yammaci, babu wani abu da zai cutar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala hina yusbihu aw hina yumsi bismillahi alladhi la yadurruhu ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa as-sami'ul alim. Yace duk wanda ya waye gari da safe, ya ce ya karanta wannan addu'a sau uku, ko kuma ya kai yamma nan ma ya karanta wannan addu'a sau uku, annabi ce babu wanda zai faɗi wannan addu'an fa yadurruhu shay'un, wani abu cutar da shi. Cututtuka, accident, yan kidnapping, yan bindiga, yan ta'adda, babu wani wanda zai cutar da kai. Idan ka ga musulmi yana shiga cikin musibu na cutarwa, to akwai ƙarancin yin azkar. Saboda haka ku koyar da yaranku, ku koya, ku yi, kowa ya rubuta wannan addu'a. Wanda ya kalli wannan bidiyon zai iya ya haɗa shi ga waɗanda ba su gani ba domin su amfana. Annabi sallallahu ya faɗa yake ce addalu alkhairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya aikin alkhairi, ya yaɗa aikin alkhairi, to yana kwatankwacin wanda ya wannan aikin alkhairi. Saboda haka ku rubuta shi, ku karanta shi, ku koyar da yaranku. Allah ka mana kariya baki da. Assalamu alaikum warahmatullah.